Hukumar zaɓen, wacce ta ɗage zaɓen jihohin daga makon jiya zuwa wannan mako, ta yi aikin saita muhimman bayanai don zaɓen kamar taken zaɓen da kuma kwanan wata. INEC ta ce kowace rumfa na mallakar na'urar, kuma za a kawo ƙarshen duk ƙalubalen da aka fuskanta wajen sarrafa na'urar don samun mafi sahihancin sakamako. Jami'a sashen labarun hukumar, Zainab Aminu, ta ce hukumar na buƙatar duk masu zaɓe su fito su kaɗa ƙuri'arsu da tabbacin samun sakamako daga na'urar da ake wa kirari tana taimakawa wajen yaƙi da maguɗi.
Kuma insha Allahu rabbi, matsalar da aka samu da BVAS a wasu wurare a zaɓen da ya gabata, zaɓen shugaban kasa da 'yan majalisu na tarayya, ba za su maimaita kansa a zaɓen da muka yi tunkara ba. Kuma in mun duba zaɓen da ya gabata, na'urar BVAS ya yi aiki a wurare da dama, musamman lokacin tantance masu kaɗa ƙuri'a. A inda aka samu ɗan tangarɗar na'ura shine lokacin aikewa da sakamakon zaɓe na rumfar zaɓe a yanar gizo bayan an gama zaɓe a rumfunar.
In haka ne, me ya dace bisa doka masu zaɓe su yi matuƙar INEC bata cika alkawarin ba? Barista Musa Adamu lauya ne mai zaman kansa a Abuja.
Ground ne wanda za a shigar da petition. In baka cikin BVAS ba za ka yi zaɓe ba. In za a iya tabbatar da shi a kotu, kuma mutanen da suka yi wannan korafin su nawa ne, total vote din in aka cire nasu zai rinjayi abin da mai nasara ya samu? In ba zai rinjaya ba, to zai zama ɓata lokaci ne kawai, sai su bari kawai.
Alhaji Umar Gital na daga 'yan siyasar da zaɓe baya wuce su tun 1999, ya ce ba mamakin sabuwar na'urar ta samu tutsu kafin a gwanance da aiki da ita.
Abu in ya zo sabo, to dole sai an bi shi a hankali. Abinda mutane ma suke korafi, waɗanda ba su ji daɗin abun ba, suna korafi ne akan yaya ba a sa shi wannan sakamakon zaɓen a cikin na'urar zamani da aka yi alkawari ba. To abu in aka ce aka yi alkawari, to dole a cika, amma in aka samu matsaloli da zai iya hana wancan, tun da akwai hanyar da za a iya yi a yi zaɓen nagari, to dole ne a yi a bi wannan hanya domin a samu a yi zaɓe nagari.
Dan takarar adawa a NNPP a Bauchi, Halliru Dauda Jika, ya yi fatan na'urar za ta yi aiki kamar yadda aka yi alwashi.
Dole sai wani masana sun je sun tantance, ko kuma a kotu, kotu ta tantance shi ta yanke hukunci a kai. Amma dai muna sa rai in Allah ya yarda za a yi abin da aka dace wannan karan, tunda shi ba zaɓe yake yi ba, shi kawai yana tantancewa ne. To tantancewa kuma sai an tantance mutum kafin a bashi zaɓe. Sannan doka na wannan hukumar zaɓe da aka yi ta ce idan aka tantance bayan an kada ƙuri'a, idan namban ƙuri'a da aka kada ya fi namban tantancewa, wannan zaɓen an soke shi ko wannan akwatin an soke shi.
A yanzu haka PDP da Labour na shirya shaidu don gurfanar da hukumar zaɓe gaban kotu kan zargin keta haddin aiki da BVAS.